أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, muna muku gaisuwa ta musulunci, muna muku barkanmu da warhaka. Gaisuwar mutanen aljanna ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda kuka sani, sabon mako ta waiwayo, zama da muke da Sheikh Malam Tijjani akan tarihin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin littafin da ake ce mata Munyatul Murid. Yau muna nan za mu karkare karatunmu a cikin wannan littafi sannu sannu, kamar yadda muka yi bayani, za mu tafi har zuwa ƙarshen littafin, sa'an nan kuma mu komo ko mu yi ta karanta tarihi ta haifuwar Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Insha Allah muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu fara lafiya mu kare lafiya. Sheikh, barkamu da zuwa.
Barka ka dai.
Ya gajiya gida?
Wallahi to alhamdulillah.
Da fatan mun shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode Allah. To Sheikh, muna jin ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل وسلم دائما متواصلا على من سما قدرا على ليلة القدر. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر. ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. To, ina ji dai har yau dai za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi da ake ce masa Munyatul Murid. Shi wannan Muniya littafi kenan da yake bayani tun farkon haihuwar Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani. Da kuma shi Shehu Tijjani mutum ne ma'aboci himma, kamar yadda wani sha'iri yake ce muna: له همم لا منتهى لكبارها وهمته الصغرى أجل من الدهر. Shi Shehu Tijjani, da Allah ya tabbata gare sa, kamar yadda muka sani, muka yi wasu bayanai baya, shi Shehu Tijjani himmansa duka shine karatu, bayan karatu ya kama ya bi bayan Allah. Wasu baitoci da muka karanta a baya, shi Shehu Tijjani bayan haka ya yi tafiya har ya je ya sadu da gari da ake ce masa Tilmisana. Ya zauna Tilmisana shekara 20, yudarrisu uluma shari'ati, yana karantar da ilimi na shari'a. Wa fi zalika, a cikin wannan lokacin nan, yusafiru ila ba'din nawahi inda ba'dil awliya'i. Sai ya tafiya kuma zuwa ga shashin sansa sasanni a gun shashin waliyai bayan Allah, ya zuruhum, saboda ya ziyarce su. Zalika, cikin wannan lokacin nan, akhadha kasira min turuk, ya riki ko ya anshi dewa na daga dariku. Ya ti li waliyin, shi ga Shehu Tijjani ya zo gun wani waliyi, wa huwa yulakkinuhu, alhali wannan waliyin nan yana lakanta masa ɗarika. Bayan haka, wa yuqaddimuhu, kuma ya gabatar da shi zama muƙaddami a cikin fiha, a cikin wannan ɗarika. Min haisu la yasalu zalika, ta bigirin da yake shi Shehu Tijjani bai tambayi haka ba ko bai roƙi haka ba. Wa fi zalika, cikin wannan tafiye-tafiyensa da haɗuwa da bayan Allah, akhadha tariqatal qadiriyya, ya anshi ɗarika wanda ke Kadiriya na Shehu Abdul Qadir Jailani. Wa Shazaliya, ya anshi ɗarika na Shehu Muhammadu Shazali. Ya anshi Nakshabandiya, ya anshi ɗarikar Nakshabandiya. Wayannan da aka kawo, ya anshi ɗariku da dama, amma wayannan cikin ɗariku bayan ɗarikar Shehu Tijjani, wayannan su ne sanannun ɗarika da aka sani. Walakin nau, sai dai yanda lamarin da shani yake, lam yazkur tilka turuk. Shi Shehu Tijjani bai karanta wani ɗarika ba, kuma wala yulakkinuha, kuma bai laƙanta ga wani ba. Summa safara ilal hajji, sannan shi Shehu Tijjani ya tafiya zuwa ga hajji, Walamma wasala ila Misra, yayin da ya sadu zuwa ga Misra, inda Saidi Mahmudul Kurdi, A gun Saidi Mahmudul Kurdi, wa qala lahu Shaykh radiyallahu anhu, sai Shehu ya ce da shi, ya sayyidi, ya ce ya kai shugabana, ra'aytuka bi Tunis, na ganka a ƙasan Tunis, wa ana nukhasin fasayyartani zahaban.
Na'am.
Ya ce na yi mafalki na ganka a ƙasan Tunis kana juyar da dalma yadda ka ga dama. Ya ce ni ma ka mai da ni zinariya. Fakala ce kazalika, haka nan ne wani mafarki. Fakala Saidi Mahmud, Saidi Mahmud al-Kurdi ya ce wa Shehu Tijjani, maqamuka fawqa maqami Shazali.
Na'am.
Ce matsayinka yana sama da matsayin nan na Saidi Muhammadu Shazali. Haka daga wannan lokacin nan ne mas'alatun, wata tambaya ya zo, yubayyinu hukumar duhan, da yake bayani ga hukuncin hayaki shine sigari. Inna maulana ash-shaykh radiyallahu ta'ala anhu, cewa dai maulanmu ash-shaykh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, kana fi majalisin, ya kasance a wani majalisi, hatta atahu sa'ilun, har wani mai tambaya ya zo masa. Ya sa'alu, yana tambayansa, anil qahwa, ga shan kahawa.
Na'am.
Wannan kahawa shi ne kaman kofi, yanda muka sani Larabawa ke sha.
Na'am.
Abubuwa guda biyu aka tambaye sa, wadduhan, da hayaki shine sigari.
Na'am. Na'am.
Qala Saidi Mahmud, Saidi Mahmud Kurdi ya ce da shi, ila gadin, zuwa gobe, tarji'u ilayya, ka dawo zuwa gare ni.
Na'am.
Wa fil laili, a cikin wannan daren, ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ga ma'aiki sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa ma'ahu ashabahu, sahabban suna tare da shi. Fa izar rajulu, sai ga fa izar rajulu, wannan izar fujaiya ne.
Na'am. Na'am.
Daga nan sai ga wannan mutumin nan, atahu, da ya zo musu, bi kahawatin, ya zo musu da kahawa. Fa izar rajulu, sai ga wani sanannen mutum ya zo musu, bi kahawatin, da kahawa, fasharibuha, shi suka sha wannan kahawan. Summa atal akharu, sannan kuma ɗaya kuma ya zo, wa biyadihi duhanu, ya ce akwai sigari a hannunsa, fataraduhu, shi suka kore shi.
Na'am.
Wa haza, kaga wannan, ya dullu, yana nuni bisa shari'a, ala anna duhana, san cewa dai sigari, mamnu'atun. Ya ce abin hani ne, haramun ne.
Na'am.
Da manzo Allah na ce mana la darara wala dirara.
Na'am.
Kada ka cuci kanka, kada ka cutar da wani. Hayakin sigari wanda ke shaka yana cutar da shi ma da yawan lokaci ya fi ma mai sha. Fa wasala Shehu safaru, Shehu ya sadar da tafiyansa, ila haramaini, zuwa ga Makka. Hatta wasala Makkata, har ya sadu zuwa ga Makka. Ya ce haramaini saboda harami ne guda biyu. Wa hunaka waliyun, ya ce akwai waliyi wannan ƙasan Makkan nan, yuqalu lahu Muhammad Abdullahi al-Hindi.
Na'am.
Ana ce da shi Muhammad Abdullahi al-Hindi. Wa kana la yakhruju min al-baiti wa la yarahu ahad. Kuma shi Sayyidi Muhammad Abdullahi al-Hindi ya kasance baya fita daga gidansa. Ko shi yana lazimtan gidansa ne.
Na'am.
Kamar da Shehu Ibrahim ya ce wa kun hilsa baitin wa'tazil kullal wara. Ka zamo dandamalin gida, shine dormant. Kada a same ka almajiri, ba ka nan, ba ka nan ba. A'a, ka lazimci ɗakinka.
Na'am.
Wala yarahu ahadun, ɗaya ma daga cikin mutane ba wanda ke ganinsa. Fa katabal barawa, sai rubuta wasika, ila shehi, zuwa ga Shehu Tijjani, yawma qudumihi bi Makkata, yayin shigowa gabatowar Shehu Tijjani a ƙasar Makka. Wadda fa'aha li hadimihi, sai ɗauki wannan bara, wannan wasikan nan ya ba hadiminsa, wa amarahu an yazhaba ila masjidil harami, ya hore shi ya je masallaci wanda ke mai alfarma, mai girma, wa yasalu hunaka, ya so ya tambaya a wannan masallaci mai alfarman nan, an rajulin magharibi, ga wani mutum, mutumin Maghrib, yusamma Ahmad Tijani, da ake ambatonsa Sayyidi Ahmad Tijani. Wa dafa'aha ilaihi, ya so ya mika masa wannan wasikan nan. Falamma ata, yayin da zo, sa'ala ani shehi bil masjid, sai tambaya ga labarin Shehu Tijjani a wannan masallacin nan. Wa dafa'a ilaihi, sai da ya ga Shehu Tijjani ya mika masa. Wa fiha yaqulu, a ciki yaqulu, shi Sayyidi Muhammad Abdullahi al-Hindi yana mai cewa, ya Sayyidi Ahmad Tijani, ya kai shugaba Sayyidi Ahmad Tijani, munzu sanatin kamilatin, tun shekara cikakkiya, shekara ɗaya cikakkiya, antazirka, ina sauraron zuwanka. Anta warisi, kai ne magajina. Anta hamilu nuri, kai ne wanda ka ɗauki haskena.
Na'am.
Wa sirri, kuma kai ne da ka ɗauki sirrina.
Na'am.
Wa warisu makami, kuma kai ne za ka gaji makamina. Wa usika bi auladi, ina maka wasilci, ina horonka da ‘'ya'yana, min ba'di, daga bayana. Ka kula min da su. Fa qala shehu lil hadimi, shi shehu ya ce ma hadimin, dallani ilaihi, ka nuna mini ilaihi, zuwa ga. Fa talaba shehu duhula ilaihi, shi shehu ya nemi shiga gun Sayyidi Muhammad Abdullahi al-Hindi. Famtana'a, sai wannan shigan nan ya hannu bai yiwuwa. Wakala innahu la yulaqi ahadan, san cewa dai shi baya gamuwa da ɗaya. Wakala law yakfika bi annaka satara qutuban bil madinatil munawwara. Ya ishe ka kadai cewa dai da sannu zaka ga kutubi a Madinatul Munawwara. Ismu Abdul Karim Sammani.
Na'am.
Kamar yadda muka yi bayani wancan mako, zaka same shi, shi ma kutubi ne na wannan zamani, Abdul Karim Sammani. Wa hunaka hadim, a wannan wurin na akwai hadimi, khasama shaihahu, da yake jayayya da shehunsa. Wa kala, ce ya Shehu, ya kai Shehu, ana hadamtuka nahwa asharatu sinina, cewa da nahwa asharatu sinina, na gance ina maka hidima kusan shekara 10. Wa ataka rajulun, gashi wani mutum ya zo maka.
Na'am.
Anta la ta'rifuhu, kai ba ka san shi ba. Fataqulu lahu anta warisu sirri, kana ce masa kai ne magajin sirri na. Wa hamilu nuri, ma kai ne kake ɗauke da haske na. Wa qala lahu shehu, ta'addaba ayyuhal waladu. Sai Shehu ya ce da shi, ya kai wannan yaro, kai ladabi. Laysa al'amru li, wannan lamarin ba daga gare ni ba, innama huwa lillahi, lamarin ne na Allah ne. Law kana al'amru li la dafa'tuhu li waladi. Da lamarin daga gare ni da ai na ba ɗana.
Na'am.
Walamma qada nusakahu, yayin da ya gama ibadansa, tawajjaha ilal Madina, sai ya fuskanci zuwa birnin Madina, li ziyarati jaddihi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Shehu Tijjani ya je ziyarci kakansa, ma'aiki Sayyidina Rasulullahi. Wa hunaka laqiya Sayyidina Qutb Sammani. Daga nan ne ya haɗu da Sayyidi Qutb Sammani. Wa qala lishaykhi, sai ya ce ma Shehu, uridu an tadkhula fil khalwati, ina son shigar da kai a cikin hali na kaɗaita, shine khalwa. Ila salasati ayyam, zuwa kwana 3. Famtana'a shehu an zalika. Sai Shehu Tijjani ya ƙi haka, li'anna murada Sheikh Tijjani, don cewa dai nufin Shehu Tijjani an ya'khudha tariqata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Ya anshi ɗarikansa a gun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bila khalwatin, ba tare da kaɗaita ba, wala uzlatin, ba tare da nisanta mutane ba.
Na'am. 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 Na'am.
Wa akhadha shaiha kasiran an hazal wali. Shi Shehu ya anshi da yawa ɗariku ga wannan wali. Min auradi tarikati, yana cikin wuridai na ɗarika, ka Hizbul Bahri, Asma'ul Idrisiya, wal Musabbatul Ashr wa gairi zalika. To kaga wannan ya nuna muna ɗarikan mu, ɗarika na Shehu Tijjani, ɗarika ne wanda yake jalwatiya, ba halwatiya ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ɗarika wanda ke jalwatiya shine mai ɗarika wanda ke kuna yin sa a fili ne, kuna ganin juna, kuna zikiri, ba halwatiya ba ne.
Na'am. Na'am.
Kansu bawan Allah ke ce muna, bila khalwatin rabba wa rabba bi halwatin fashattana ma baina yazidaini manhala.
Na'am.
Yake ce muna wai ɗarikan Shehu Tijjani rabba bila halwatin. Ya ce jalwatiya ne. Ya ce ana tarbiyyatar da mu ne bila halwatin, ba tare da kaɗaita ba.
Na'am.
Ba kowa zai kaɗaita yana zikiri ba, za mu haɗu ne jama'a.
Na'am.
Saboda manzo Allah na ce muna aljama'atu rahmatun wal firqatu azabun.
Na'am. Na'am.
To su kuma ɗarikan su halwatiya ne. Ya ce wa rabbu bi halwatin, wa rabbu bi halwatin. Su ma suna tarbiyyan muridansu da halwa, shine kaɗaita.
Na'am.
Shine ke cewa fashattana ma bainal yazidaini manhala. Ya ce tsakanin wannan Yazidu da wannan Yazidu akwai bambanci a mashayansu.
Na'am. Na'am.
Kuma mashayanmu ya bambanta da sauran wasu ɗariku.
Na'am. Na'am, na'am. Sai wannan ke nuna muna shi Ahmad Tijani, Tarikan da ya shigo hannun shi, bai yi halwa kai ba, ko bai taba halwa kai ba.
Na'am. Na'am. Bai Na'am.
sannan ya samu.
Bai yi halwa kai ya samu wannan ɗarika ba.
Sannan ya samu. Na'am. Na'am.
Nan ma cikin karatun muka soma karanto baitocin Munyatul Muridi, za mu ga kamar Shehu Tijjani bai shiga halwa ba, amma ya haɗu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama
Na'am. Na'am. sallallahu Na'am.
daga Abi Samgun, bi ƙasar Isa'afi.
Abi Samgun. Na'am.
Wurin ne ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alhamdulillah.
To ina ji shi Shehu Tijjani za mu ci gaba da karatu.
Na'am.
Wa min Tilmisana, to, inna wantiqala, shi Shehu Tijjani ya yi nufin ciruwa min Tilmisana, daga Tilmisana, ila Abi Samguna wa Shallala, zuwa ga Abi Shamguna wa Shallala da Shallala, duk wayannan sunan wurare ne.
Na'am.
Ka fahimce ni ko? Irtahala anha, ya yi tafiya, ya maraita, anha, ga barin wannan garin nan. Fi ami 96, a cikin shekara hijira na da shekara 96.
Na'am.
Bi alihi, Ya yi tafiya ne da iyalansa, wa halla, ya sauka wannan garin. Wa safara shaihu, Shehu Tijjani ya yi tafiya ila Tawati, zuwa gari da ya ce masa Tawati.
Na'am.
Li ajli arifin, saboda wani arifi, muwatin lahu, mai dace lahu da shi.
Na'am.
Kaza ka safara ila Ibn al-Arabi, aka nan mai tafiya zuwa ga Ibn al-Arabi tilmizihi, almajirinsa.
Na'am.
Tilmizun ba Larabci ba ne, Farisanci ne.
Tilmizun.
Tilmizun ba Larabci ba ne, Farisanci ne.
Na'am.
Tilmizun ba Larabci ba ne, Farisanci. Farisanci ne. Alhibbu masoyi, arrafi'il mansibi, maɗaukakin daraja. Wa huwa allazi wasa alaihi Mustafa, shine wannan da al-Mustafa wasa alaihi sallallahu alaihi wasallama ya wasilci a kansa.
Na'am.
Abance ne ko? Salla alaihi Allahu, Allah ya daɗin salati alaihi a kansa, mallahu istafa, man wannan da istafa lahu ya zaɓe shi.
Na'am.
Bayan haka, Maulanmu Shehu Tijjani Ibn Baba yana cewa, wa fataha Allahu bi hazal ami fatahan li shaykhil kamil al imami. Bi an ra'a bil aini ainar rahmati yaghzatan fasara ainal ummati.
Na'am.
Yace wa fataha Allahu. Allah ya yi fatahi. So da muna da fatahi, futuhat daban-daban.
Na'am.
Kaga yau zamaninmu tafiyan da muke yi, za ga muridai mun manta da wani abu. Mun manta da wani abu, wani abu ne muka manta da shi? Mun manta da miftahul wilayati.
Na'am.
Mun manta da miftahul wilayati. Sa'annan mun manta da fatuhul wilayati.
Na'am. Miftahul wilayati.
Miftahul wilayati, fatuhul wilayati, Sannan ka samu fatul kubra.
Na'am. Na'am. Fatul kubrati.
Ka fahimce ni ko?
Na'am.
Amma yanzu kurun zallan karatu kurun muke yi.
Na'am.
Wa fataha Allahu, Allah sai ya buɗi fatahan, buɗi kuwa bi hazal ami, a cikin wannan shekara.
Na'am.
Li shaihi, ga shaihi na Shehu Tijjani, alkamili, wannan da yake cikakke.
Na'am.
Al'imamu, wannan da yake jagora muƙaddami. Bi an ra'a ainar rahmati bil aini.
Na'am.
Domin ya ga ainin rahamati, ainihin rahama, bil aini, da idanuwansa.
Na'am.
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Yaqzatan, a falke ba bacci ba.
Na'am.
Fasara ainal umma. Daga nan sai ya zamo ainihin shugaba na al'umma.
Na'am. Na'am.
Wa qala, daga nan shi manzon Allah ya ce da shi, da kulla shuyuhika, ka bar dukkanin shehunanka, wa zar, ka bar, ana murabbika.
Na'am.
Ni ne zan maka tarbiyya. Wa shaihuka, ni wa ana kuma shaihuka.
Na'am.
Ni ne shehunka al'abar, wanne ke managarci.
Na'am.
Wa ƙala, daga nan Shehu Tijjani ya ce, daga nan manzo Allah ya ce Shehu Tijjani, anta warisi, kai ne magajina.
Na'am.
Anta hasibi, kai ne maishina.
Na'am.
Anta waladi, kai ne ɗana. Hakan da gaske, bi gaira atibin, ba tare da wani rarabka ba, ba tare da wani zargi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fatu shaihina, buɗin shehunmu, fatahin shehunmu, ziddini, ma'aboci maqamatu dini salasa.
Na'am. Na'am.
Wanda ke ya tara Islama, ya tara imani, ya tara ihsani.
Na'am.
Wa kana, ya kasance Abi Samguni, daga Abi Samgun bi ƙasar Isafi, daga wurin ya ce masa ƙasar Isafi.
Isaf.
Wurin ne ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wa azina nabiyyu, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa azina li shaihi, yayi izini ga Shehu Tijjani, da an yulakkina al'anama wirdahu, ya laƙanta wa talikai wuridinsa.
Na'am.
Alhassan, wanda yake mai kyau. Idan ba san wannan wuridin nan ba, wa huwa salatuna alal muhtari.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Shine salatin mu alal muhtari, bisa annabi Muhammad, ko alal muhtari, bisa abin zabin Allah cikin annabawa. Idan ba ka san shi ba, khairul anam, ko ka ce khairul wara, shine fiyen talikai.
Na'am.
Ma al istighfari, tare da istighfari. Bayan an bashi istighfari, aka bashi salati, summa bi ra'asil qarni tammamahu lahu, ahsana tatmimi bi zikr la haylala.
Na'am.
Yace summa, bayan haka, tammama lahu, manzon Allah ya cika wa Shehu Tijjani ahsana tatmimin, mafi kyawun cikawa, bi zikir la haylala, da ambaton la ilaha illallah.
Radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. Na'am.
Bi ra'asil karni, lokacin da karni ya kai shekara 100.
Na'am.
Anwarul huda, falahat anwarul huda alaihi Wa banat asrarur rida ladayhi. Anwarul huda, hasassaki na shirya, falahat sai suka bayyana alayhi akan Shehu Tijjani. Asrarur rida, asirace asirace na samun yardan Allah, wa bana sai suka bayyana ladai gaban Shehu Tijjani.
Na'am.
Wa faqa kulla arifin. Shi Shehu Tijjani daga nan ya yi fice da dukkanin wani arifi, dukkanin wani masanin Allah. Fil khairati, a wurin alkhairai. Don me yasa? Ligarfihi, domin kamfatansa, Min manba'il ma'arifi.
Na'am. Na'am.
Na daga maɓuɓɓuga na masanan Allah.
Na'am. Na'am.
Ko maɓulɓula na masanin Allah.
Na'am.
Shine wa? Shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai daga Shehu Ibrahim na cewa wa baru siwahu malana fihi mashrabun.
Na'am.
Yace malana mashrabun fihi. Yace wa baru siwahu, ka kogin wani, malana fihi mashrabun. Ba mu da wani abin sha a ciki.
Na'am.
Mu mashayanmu shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, kamar yadda ya nuna muna, kada mu ja magana da yawa saboda akwai aihuwa.
Na'am.
Wa fada, shi Shehu Tijjani, wa fada ya ƙwaranya bil ilmin ladunni, da ilimi wanda yake ladunni daga gun Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda ilimi ya rabu kaso uku. Muna da ilmul kasabi, muna da ilmul wahabi, muna da ilmul ladunni.
Na'am.
Wa allamnahu min ladunna ilma.
Na'am.
Fattaqullaha wa yu'allimukumullah.
Na'am.
To kaga wannan shine Allah ya ba Shehu Tijjani. Wala ata li shi'ibin kunnatin izhama. Shi Shehu Tijjani wala ata baya zuwa li shi'ibin ga wata hanya kunnatin mai ƙololuwan tudu izhama yayin da yake kwarara da ruwa. Kam ayatin, daga da yawa ayoyi fassaraha, Shehu Tijjani ya fassara ta yawman wata wuni. Bima qassara anhu sha'u man taqaddama. Bima da abu wannan da sha'u man taqaddama, fagen waɗanda suka gabata ta qassara anhu, suka takaita anhu gabarin su fassara wannan ayan nan.
Na'am.
Sa za ga littafin Shehu Tijjani ya yawa. Za ga yana warwarewa. Ana tambayansa hadisai, ana tambayansa hukunce-hukunce na ayoyi.
Na'am.
Wa kana hadisin gamidin, wa kama hadisin, daga da yawa hadisai gamidin zurfa, gamidin ma'anahu, da ma'anar wannan hadisin gamidin ya zurfafa, bayyanahu, za ga Shehu Tijjani ya yi bayaninsa.
Na'am.
Hatta bada sanahu. Har ka ga sanahu, in ka ce sana, wushiryansa ya bayyana.
Na'am.
Amma nan sinu ne, hatta bana sanahu.
Sanahu, na'am.
Har ka ga haske, haskensa ya bayyana, hasken Shehu Tijjani.
Na'am.
Ya ce wa kam min ibaratin li haza shehu.
Radiyallahu ta'ala
Ya ce da yawa bayanai ko da yawa bayani ya tabbata ga wannan shehu, shine Shehu Tijjani. Halla mushkilal isharati biha. Da yake ya warware duk wani abin da yake ya rikice.
Na'am.
Za ga Shehu Tijjani yana nuni da ita.
Na'am.
Sai ka ga an gane kurum.
Na'am.
Ba ga Shehu Ibrahim ma ya magana cikin diwani ba?
Na'am.
Wa atwil man kada habbani kullu mamai ila hadratil ulya walau kuntu ramiza.
Na'am. Na'am.
Ce ko da nuni ma sai yi ishara sai mutane su gane Allah.
Na'am.
Ashe kaga wirasa kenan.
Na'am.
Daga wa?
Na'am.
Daga Shehu Tijjani.
Na'am.
Bayan haka, faja'ala nasu min al-aqtari ya'tunahu mahabbatal asrari. Min ahiz tariqahu sunniya wa nazirin bahjatahu saniya. Yace faja'ala nasu, sai mutane suka dore. Sai mutane faja'ala suka dore. Ya'tunahu, suna zuwa ga Shehu Tijjani. Min al-aqtari, daga sasannin ban ƙasa. Don me sa?
Na'am.
Mahabbatal asrari. Maf'ulin li ajalihi kenan.
Na'am.
Mahabbatal asrari. Saboda mahabbatan, saboda son asirace asirace da Allah ya ba Shehu Tijjani.
Na'am.
Na daga cikinsu, min ahiz tariqahu sunniya.
Na'am.
Akwai wanda suke zuwa domin su anshi ɗarikansa as-sunniya, wanda ke zamo sunna na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda salati sunna ne na manzon Allah.
Na'am.
Istighfari sunna ne na manzon Allah.
Na'am.
La ilaha illallah sunna ne na manzon Allah.
Na'am.
Za ga Qur'ani ma ya faɗa haka nan.
Na'am.
Ya ce wa nazirin bahjatahu. Sa'an nan kuma kana samun wa nazirin bahjatahu saniya. Wani kuma yana zuwa ne domin ya duba ƙwarjinin Shehu Tijjani, as-saniya maɗaukakiya.
Na'am.
Kowa da abin da ke kawo shi wurin Shehu.
Wato a nan ne muridai za mu gane kowa da yanda yake zuwa gun shehu. Akwai wani yana zuwa gun shehu domin Allah. Akwai wani yana zuwa domin ba domin Allah ba.
Haka ne.
Wani yana zuwa domin garadinsa. Shi sa idan ka karanta Jawahirul Ma'ani, za ka ga shehu na magana cewa da muna da shirkul agradi. Shirkul agradi shine tsafi, shine tarayya da shehu da nufe-nufe. Kana tare da shehu, wani domin ya je Turai, wani domin biyan bukatansa, wani domin karatu, wani domin usuli, kowa dai da nashi.
Wani domin munafunci.
Wani ka zauna ma shekara 1000, in ji shaidan. Walau jalasa ma'a waliyyi alfa amin. Kai ka zauna da waliyi shekara 1000, ma ba za ka samu zuwa, ba za ka sadu zuwa ga Allah ba. Saboda me? Shirkul agradi. Saboda tsafi na agaradi, nufe-nufe da ka zo ka zauna tare da wannan shehu. Yasa kowa da abin da ya zo ga shehu zai samu biyan bukatansa. Allah ba mu yardan shehun nan.
Amin, amin, amin. Ko da ke dai jama'a, ko ka zauna da shehu da munafunci, a lokacin da kake munafunci za ka samu biyan buƙata kan munafunci, amma munafunci yana ci mai yin shi ne ƙarshe. Zai komo ya ci ka ne. Yau abin da ya kamata muna ganewa da zama da shanai kenan. Kada ka zamana da shehu ka take advantage shehun nan. In ka take advantage shehun nan, ka tuci kanka gobe. Don ko me da aka aikata gindin shehu ya komo kanka. Kada a zamana ana kin juna jikin shehannai. Wannan babban kuskure ne. Yasa za ga kaman fuskanta wasu shehannai, shi ga wani bai so ya tafi saboda wani da wani. Saboda wani ba mutumin kirki ba ne. Ya taba samun shi ya ɓaci mutane. To bai kamata ana zama da shehannai ana samun irin gaba ba. Ya kamata ana zama da shehannai ne ana tsace maganganun su, ina zama da tabi'u masu kyau. Muna gyara tabi'un mu da shi. Amma za mu ga abin ya zama abin da ya zama. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya salkake, ya wanke mana zukatanmu. Sheikh.
To bayan haka za mu ci gaba da karatunmu na Muniyatul Muridi da Tijjani Ibn Baba da ke ce muna tarahu mislal ka'abatil musharrafa yawmat tawafi aw ka misli Arafa.
Na'am.
Ya'shu ila anwarihi sa'idu wa anhu ya'shu jahilul maridu.
Na'am.
Yake ce muna tarahu, za ka ga shi Shehu Tijjani yawmat tawafi, wunin nan na tawafi, misal ka'batul musharrafa.
Na'am.
Yana nan kaman Ka'aba ne al-musharrafa, abin ɗaukaka ko abin darajawa. Za ga ko muna tawafi ga Shehu Tijjani. Au ka misal Arafa.
Na'am.
Ko kaman misalin dusen Arafa. To haka za ka ga yau Shehu Tijjani lokacin da Allah ya masa wannan daraja, har yau ma shi Shehu Tijjani ya zama misal ka'batul musharrafa. Ya ce as-sa'idu mai arziki, ko as-sa'idu mai daɗin kai, ya'shu yana sinkaya ila anwarihi, zuwa ga hasassaki na Shehu Tijjani.
Na'am.
Kuma al-jahilul maridu, jahili, aljahilu wannan da yake mai shafaffen hankali shine jahili.
Na'am.
Almaridu mai tsaurin kai. Muna da muridu, muna da maridu. Sannan wani kuma murino.
Na'am.
Maridu wanda ke kangararre, maridun kenan.
Na'am.
Sa'annan muna da muridu na daga irada.
Na'am.
Arada yuridu. Daga don nan sai ya zamo muridu, Muridi.
Na'am.
Maridun kuma daga maridun kenan. Ka fahimce ni ko? Aljahilu wanda ya zama mai shafaffen hankali, almaridu kangararre ko mai tsaurin kai, wa ya'shu anhu. Yana dunduni, ido na rufewa anhu, gabar wannan ganin hasken.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa idan ka ga ila, ila zuwa ga ila ya zo da ya'shu yana baka gani ne. Idan ya zo kuma da an yana baka rufewan gani ne.
Na'am.
Yana baka rufewan gani ne.
Na'am. Alhamdulillah, na'am.
Kamar Malam Muhammad zai yi magana ko? Ko dai a ci gaba da karatu?
A ci gaba da karatu.
To.
Na'am.
Wa kullu ma ata wa hibbun hajin yajidu kasayyibu sajjaji.
Na'am.
Wa kullu ma ata wa hibbun hajin. Ko ba yaushe hibbun masoyi, hajin mai buƙata, atahu ya zo masa yajiduhu, Zai sami Shehu Tijjani da abin da yake nema. Kasayyibu sajjaji. Kamar asayyibu girgije, asajjaji mai kwararan ruwan sama.
Na'am.
Shehu Tijjani shi kofansa yana buɗe ne.
Kaga wannan yana nuna mana Shehu Tijjani mai yawan alkhairi ne kenan.
Kwarai,
yana nuna mana Shehu Tijjani mai yawan alkhairi ne kenan. Kaga kada mu zamo malamai su shanan su zamo irin zancen Ibro, Allah ya ji kanshi. Wanda wani kisan shi da wasu. Wani ya fada cikin ruwa, ana ce mai ya ba da hannu, bayar ba da hannu, yaki bayarwa. Shi Ibro ce, a ai su malamai su ba sun bayar ba. Su sun so su a ce ungo karbi, sannan ya mika hannu. Wato kenan su ba su bayarwa kenan. Kaga yadda ya sifata wasu malamai kenan. Fa wasu kuma na nuna haka ne. Sai a ce ayi alkhairi, ayi kaza, ayi kaza, amma sai kaga su ba su yin alkhairi. Amma su sun fi samu su alkhairi. Kaga in ba don mun rayu da maulanmu Imamu Kulli ba, sai mu zata ko zancen ba haka ba ne. Tunda mun ga yana yi, yana bayarwa, yana kamantawa sosai.
Bai da aljihu.
Ha, yana bayarwa.
Shi malam, shi Maulanmu Shehu Alhaji Usmanu Sharubutu, kamar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar Shehu Tijjani ne, kamar Shehu Ibrahim. La ya'lifu dirhamu. Akwai zancen da Shehu ke cewa, ya ce dirhami abin kerawa, la ya'lifu, bai saba da ajihun, bai da ajihu. Ko ba shi aka sa yana zubewa ne.
Na'am.
Yasa Shehu Usmanu, muna wannan bayani, mutane da masu hankali muke magana.
Haka ne.
Rigansa dai akwai ajihu, amma dai kuɗin bai zama.
Na'am.
Yana zubewa ne ana ba mutane.
Na'am, ma'anar maganar kenan.
Saka ma'anar da ake nufi kenan, bai da ajihu.
Kada mutum ya ce, to ba ga ya sa hannu cikin aljihu. Kaga wauta kenan. Wauta kenan.
Bayan haka yana ce muna khalisu ihsanin, khalisu ihsanin wa mahda rahmatin akrama rabbuna bihi zil ummati.
Na'am.
Ya ce khalisu ihsanin mai tsantsan kyautayi ne, wa mahda rahmatin mai tsantsan rahama ne, shi Shehu Tijjani.
Na'am.
Rabbuna, Ubangijinmu, akrama zil ummati.
Na'am.
Akrama zil ummata. Akrama hazihil ummata kenan.
Na'am.
In waƙe ne sai ga an yanke, an ce zi, amma ana nufi hazihil ummata, akrama hazihil ummata bihi. Rabbuna, Ubangijinmu ya girmama wa'annan al'umma bihi ga Shehu Tijjani.
Na'am, radiyallahu ta'ala anhu. Haka ne. Sai inda Allah ya girmama shi, ya girmama al'umma alfarmansa, haka ma mutum in ka biyo wa'annan mutane, za ka samu girma. Malam Medaliya yana cewa ta karshe karshen shi, sa'idat bi gurratikal layali wastamat wa man intama li zawi sa'adati yas'adi. Ka gani, shi yasa wa'anga mutane da waɗanda ke dangantuwa zuwa gare su ko da yaushe, in ka danganta kanka zuwa gare su, wallahi za ka zama mai daɗin kai. Haka ne, Allah ya sa mu a cikin su.
Amin, amin. Bayan haka, Shehu Tijjani Ibn Baba yana cewa, summa za'ana, sa'an nan shi Shehu Tijjani za'ana ya yi labto, ko za'ana ya maraita, ko za'ana ya tafi ila Fasin, zuwa ga Fas.
Na'am.
Ana ce mata Fas, so lokacin aka ce fa'asun gatari.
Na'am.
Gatari. Lokacin da ake gina wannan ƙasan nan, sai aka samu gatari.
Na'am.
Ka fahimce ni, daga nan ake ce ma wannan garin nan Fas.
Fas, na'am, na'am.
Fas.
Na'am, na'am. Na'am. Wannan kuma wata karatu ce. Wata karatu ce. Cikin karatu kuma yi wata karatu. Saboda wannan ban taba jin shi ba.
Amma kaga yanzu ya zamo gari ne.
Babban gari kuwa.
Babban gari na Shehu Tijjani.
Sosai. Ba ma sa abin da sa ake ce wurin Fas. Saboda mutum ne da mamaki Fas. Wani abu ya sunan gari Fas. In dai ka san ma'anan Fas.
Haka.
Allah ya saka shi.
Amin. Summa za'ana, sannan shi Shehu Tijjani ya yi labto, ko ya maraita, ko ya tafi ila Fas, zuwa ga Fas, madinatul fahari.
Na'am.
Birni kenan na alfahari. Yau mu duka muna alfahari da wannan garin nan. Kowa ya kai ziyara zuwa ga Fas.
Na'am.
Fi ami 13, a cikin shekara na 13.
Na'am.
Wa zayyanat bi bahjatihi Tijani, wa zuyyinat, an ƙawata ita wannan Fasin nan. Wa zuyyinat Fas, an ƙawata Fas bi bahjati Tijani, Da ƙwarjinin nan na Shehu Tijjani.
Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu.
Da albarkan nan na Shehu Da albarkan nan na, in ka fassara shi haka kai daidai.
Tijjani. Na'am. Na'am.
Amma ainihin baja ƙwarjini.
Na'am.
To wani ƙwarjini da ka ce, a'a. Shehu Tijjani ya bari ƙasan ta yi daraja.
Wa ma arrafa al-arja illa rijalu.
Na'am.
Wa illa fala fadl li turbin ala turbin.
Na'am.
Ya ce kaga Shehu Tijjani ya bari garin ta yi daraja. Fil ami, a cikin shekara 6 na Rabi'u Sani. Na'am. Bayan haka Shehu ya ce wa ba da za binawi shaharaini amar tilmizahu Rida Aliyal Abar bi jam'ihi jawahir al-ma'ani an izni sayyidin bani Adnani.
Na'am.
Salla alaihi munzilul Qur'ani wal ali wasabi madal azmani.
Na'am.
Alaikum ma'ashiral ahbabi ma ishtum dahara bizal kitabi an izni Taha jam'uhu wa amrihi wa qaddaril imama haqqa qadrihi.
Na'am. Na'am.
Wa man yutali'uhu bi insafin yara anna hilal shayhi laysat fil wara.
Na'am. Na'am.
Wa laysa fi zalika indi shakkun wa haliki wa laysa fihi ifkun.
Na'am.
Cewa ba da za Bayan haka kuma bina amara tilmizahu Rida, ya umarni tilmizahu almajirinsa Arrida yaddadde.
Alhamdulillah.
Wato idan kana tare da shehu, nan yana nuna muna ka nemi yaddan shehu. Kana tare da shehu, ka nemi yaddan shehu. Idan ka samu yaddan shehu, ka samu komai.
Na'am.
Amma idan ka nemi soyayyen shehu, kan nan ka hallaka.
Na'am.
Amara tilmizahu, ya hori almajirinsa Rida yaddadde wanda ke ya samu yaddansa. Ali shine Saidi Aliyu Harazim Albarrada.
Na'am.
Al'abar wanda ke ɗa na gari managarci binawi sharaini kwatankwacin watanni guda biyu.
Na'am.
Bi jam'ihi jawahirul ma'ani. Wato kamar ka ce bi an ya jama'a jawahirul ma'ani.
Na'am.
Ya haɗa jawahirul ma'ani.
Na'am.
An izini sayyidi bani Adnani.
Na'am.
Ga izinin sayyidina Rasulullah.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ga izinin shugaba na ɗiyan nan na ba'adina ne na dangi.
Na'am.
Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
So nasaba na manzon Allah daga shi zuwa Abdullahi har zuwa Adnani.
Na'am.
Salla alaihi munzilul Qur'ani. Munzilul Qur'ani mai saukar da Alqur'ani.
Na'am.
Anzala yunzilu.
Na'am.
Mai saukar da Alqur'ani. Wato yana so ya ce maka Allah.
Allah, na'am.
Salla alaihi Allah.
Na'am.
Salla alaihi Allah. Baki da Alqur'ani.
Allah.
Baki saukar da Alqur'ani.
Allah.
Salla alaihi Allah.
Na'am.
Allah ya daɗin salati.
Na'am.
Alaihi bisa sayyidina Rasulullah. Bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sayyidina Rasulullah.
Wal ali. Wannan salatin nan kuma ya tabbata ga alayensa. Wannan salatin nan wasabi ya tabbata kuma ga sahabbansa.
Na'am.
Madal azmani. Matukan zamunna.
Na'am.
Allah ya ta daɗin salati ga wayannan duk baki.
Na'am. Na'am.
Alaikum ya ma'ashiral ahbabi.
Na'am.
Alaikum, ina horonku. Ina horonku. Wannan ismu filil amr kenan. Ina horonku. Ka fahimce ni ko? Ismu filil amr kenan. Alaikum, ku horu, shine ina horonku, shi ka fassara shi ina horonku.
Na'am.
So alaika da alaika da ilaika duka ismu filil amr ne.
Na'am.
Ya, amma sai ka fassara shi kan siga na mudari.
Na'am.
Ina mudari'i.
Na'am.
Ina horonku ya ma'ashiral ahbabi. Ya ku taron na masoya. Ya ce ina horonku bizal kitabi da wannan littafi.
Na'am.
Ma ishtum, muddin kun rayu addahara tsawon zamani. Muddin kun rayu tsawon zamani.
Na'am.
Shi kuma wannan littafi an izini Taha, ga izinin nan na Taha shine manzo Allah Wa amrihi da horonsa jam'uhu ya haɗa wannan littafi.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa qaddaril imama haka qadarihi.
Na'am. Wani littafi kenan shi?
To shi wannan littafi shine wannan littafi, littafin da ake magana ana batun Jawahirul Ma'ani.
Na'am. Alhamdulillah.
Wayannan zatuttuka duba ki ɗaya na littattafai da muke ganin ga su Al-Yawaqitul Ahmadiyyatul Irfaniya da sauransu, Da ka same duk bayanai ne cikin Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Wasu baitoci ma ba gani ma ka koma Jawahirul Ma'ani za ka gani.
Na'am, haka.
Eh, za ka gani.
Na'am, muna ce Shehu ina umarnin mu da wannan littafin nan, ya kamata mutum muddin ka rayu ya kamata ka lazimci littafin. Ka karanta shi, ka sa abin da ke cikin littafi, shine Jawahirul Ma'ani. Littafin da aka rubuta shi. To, yana da kyau sosai 'yan tarikan Tijjaniya, 'yan faida, mu ringa karanta wannan littattafai. Ko da a majalisanmu ne, a masallatanmu ne. Saboda so da yawa in za a yi inkarin Shehu Tijjani ko tarika, cikin wannan littafi ake cire magana. Saboda wanda ke cire magana cikin littafin bai yi karatun shi ba. Shi yasa bai san abin da ake nufi ba. Kai kuma littafin ka ne akan tarikanka. Shi ya zo ya yi suka kan tarika da littafi, kai ka rasa abin da aka faɗi mai. To kaga kaman an yanka ta tashi kenan. Shi yasa yana da kyau sosai mu ringa karanta Jawahirul Ma'ani kamar yadda muke karanta Yakutatul Farida. Mu ringa karanta Jawahirul Ma'ani kamar yadda muke karanta Munyatul Murid. Wani lokaci muna ganin yawan Jawahirul Ma'ani amma bai da yawa. Da bai da yawa, in ana yi yau da gobe an kai. Karatu kaɗan ya janyo da dama wanda ke boye. Shi yasa muna kira 'yan samari muridai mu yi yunkuri a cikin karatu, mu sa himma a cikin karanta littattafan tarika. Ba ce kada ka karanta ko littafi na shari'a ko na ba, wato mu kuma kula da littattafan tarikan mu. Da wannan shine wani makiyi zai doki ya yi maganan da bai sani ba, ya yi suka da shi. Shi yasa in ka karanta, kama za ka fito ka kare wannan tarika da wannan littafi. Allah ya sa mu dace. Muna ganin kaman karatunmu ba dole bane sai mun kai lokacin da muke sawa, saboda muna gani kaman littafin yana ta gangarawa zuwa ƙarshen shi, kuma muna son mu jinkirta wani. So mu samu daidai mu faɗaɗa kwanukan kaɗan. Eh, insha Allah.
Ma ya kasance mun kai wasu gaba, shikenan gabanin aihuwa za mu yi musaya Yakutatul Insha Allah, sai mu wasala karatu da shi.
Farida, na'am. Na'am, to shikenan. Wannan ya ba da dama mu tafi kenan.
Dama kamar yadda muna cikin karatu, an izni Taha jam'uhu, haɗa wannan littafi ya kasance ga izinin manzon Allah ne Horonsa.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa qaddaril imama.
Na'am.
Ya ce ka girmama, ka san darajan al'imama, jagora shine Shehu Tijjani, haka kadari hakikanin darajarsa. Wa man yutali'uhu, duk wanda ya yi mutala'a, ya yi sinkaya, Ya nazarci Jawahirul Ma'ani bi insafin, da adalci, yara, zai ga anna khilala shaihi, san cewa dai ta'adodi na Shehu Tijjani, laysat fil wara.
Na'am. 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 Na'am.
Ba za ka same shi cikin talikai ba.
Na'am.
Eh, ba za ka same shi ba. Ya yi fice ga talikai.
Na'am.
Talikai sun samu. Kamar yau ne, tadodi na manzan Allah za mu samu.
Sallallahu alaihi
Amma ba za ka samu duka cikin talikai ba.
Kwarai.
To haka nan dama wirasa ne Muhammadiyya.
Na'am.
Eh, wirasa ne Muhammadiyya. Wa laysa fi zalika indi shakku. Ashakku, kwankwanto, wa laysa indi fi zalika.
Na'am.
Bai zamo a guna ba fi zalika, cikin faɗan wannan zance. Ya ce wa khaliki na, wa khaliki na rantse da mahalicci na.
Na'am.
Wa laysa fihi ifkun.
Na'am.
Ifkun, kiran ƙarya.
Na'am.
Wa laysa fihi. Ba cikin wannan zance nawa.
Na'am. Na'am.
Ina ji karatunmu mun tsayar da shi a nan.
Na'am.
Amma kuma ba mu tsayar da shi ba. Saboda akwai ɗan wasu bayanai kaɗan da za mu yi da 'yan uwayenmu almajirai dangane da lamari na Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, yadda Allah ya tabbata gare sa.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Saboda na yi magana ina cewa shi Shehu Tijjani shine kutubul aktabi.
Na'am.
Na Shehu Ibrahim ba kutubi ba ne.
Na'am.
Shehu Ibrahim ba kutubi ba ne. Shehu ya wuce kutubaniya.
Na'am.
Shehu Ibrahim khalifa ne na Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka duba Rihla Kunakiriya, za ga Shehu na cewa, yana cewa, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil huldi bila buhtani. Yace, iza annani khalifatu Tijani.
Na'am.
Mawhibatan min Ahmadil Adnani.
Na'am.
Kaga ya nuna maka shi khalifa ne na Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Har Shehu Sukairajul Ayashi yana ce muna Shahidtu lakum fatahan mubinan bima lakum bihi Allah min bainil bariyati qad hassa.
Na'am.
Warista an shaykh Tijani khilafatan.
Na'am.
Ay warista khilafatan an shaykh Tijani.
Na'am.
Wa inni lakum fiha anussu lakum nassa.
Na'am.
Wa inni ara shaykh Tijani khatiman.
Na'am.
Wa anta allazi qad sirta fil hatimil fassa.
Na'am.
To nan a taƙaice al'aqtabu, idan aka ce kutubai, wahidan ba'da wahidin. Ana samun kutubi in ba wannan, sannan a samu wani bayansa shi ma kutubi.
Kutubi, na'am.
Wake ma annaha, kamar yanda cewa dai ita kutubaniya tantakil min shasin li ahara.
Na'am.
Tana ciruwa ne min shasin, daga mutum zuwa ga ɗaya. Faka zalika tantakilu min da'iratin li da'iratin.
Na'am.
Tana ciruwa daga wannan da'ira zuwa ga wannan da'ira. Fa ba'dul aqtabi, shashin kutubai, da'iratuhu, da'iran su as-sifatu.
Na'am.
Da ka ga kutubaniyansu cikin da'iratu sifatu ne. Wasu kuma da'iratun su da'ira ne, da'iratul ismi. Wala yakunu illa fi nisbatil witri.
Na'am.
Bai kasancewa face dangane da alwitri, mutum ɗaya. Ba ga can wani bawan Allah yana yabon Shehu Tijjani, yana cewa wala taltafit aslan wa qaddim jami'a ma yasudduka anha faqta shaf'a bil witri.
Na'am.
Faqta shaf'a bil witri. Kana ga son ka shiga fadan Allah, ka yanke shafa'i da witri. Ka yanke shafa'i da witri. Ka yanke hadara na Allah da hadara na manzon Allah da wa witri shine Shehu Tijjani.
Na'am.
Shine witirin ai.
Na'am.
Faqta shaf'a bil witri.
Witri.
Wala taltafit, inda ka kama Shehu Tijjani kada ka waiwaya ka ga wani fa.
Na'am.
Faqta shaf'a bil witri.
Na'am.
Ka yanke shafa'i, hadara na Allah da manzon Allah su ne shafa'i.
Na'am.
Witiri shine Shehu Tijjani.
Na'am.
Shine Shehu Tijjani witirin nan. Minha kazalika. Amma khilafatu, amma kaga khilafa, ka ce Shehu Ibrahim khilafa, fa innaha da'iratul haqqiyya.
Na'am.
Da'ira ne na haku. Da'ira ne na haku.
Ana al-haqqu, na'am.
Wa sahibuha wahidun.
Na'am.
Mabocinta ɗaya ne.
Na'am.
Lam yusbaku ilaiha, ba rigaya, wani bai rigaya ilaiha zuwa gare ta ba.
Na'am.
Walan tura su ba'adahu, kuma ba gada bayanta.
Na'am.
Wa hiya haqiqatun fi nafsiha.
Na'am.
Tace haqiqa cikin Zaman kanta.
kanta. Na'am.
Fa da'iratuha hiya akhiriyatul haqa'iq ijadan wa imdadan. Wa inda hal wasitatul mutlaqa fiha.
Na'am.
Yace fa kutubul aqtabi, kaga kutubin kutubai, nisbatun wahidatu, dangane ne ɗaya, min maratibil khilafati, daga cikin shashin martabobi na khilafa.
Na'am. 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 Khilafa, na'am.
Wa ila hazal ma'ana, daga wannan ma'anan ne ashara al-arif billahi Muhammad al-Hafiz ibn Fata radiyallahu anhu haythu yaqulu yaquluna li barhamu qutbun wa innama khalifatu wal aqtabu ba'du iyalati wa in qulta bal qutbun li aqtabi asrihi fama zaltu fi ma qultuhu min jahalati walakinahu lizati a'zamu mazaharin ala kulli ma'luhin umumi wilayati manarun bihi yadil ilahu li zatihi wa yasrifu man la yahtadi min ghawayati.
Na'am. Na'am.
Ina ji ba za mu ja lokaci da yawa ba. Insha Allah, ko ana so mu yi fassara wannan baiti ne?
Za a yi fasara kaɗan a cikin wannan Inda shi yayi maganar kutubaniya a iyalan gidan shi.
a cikin wannan baiti ko? yake Aiwa, Na'am.
Amma kamin a tafi wurin, jama'a, da an yi zance game da batun shafai da witri, witrin nan Shehu Tijjani, to Allah ba shafai sallar da kake yi da dare bayan lishan nan shi yake nufi ba, saboda shi magana wai akwai wani zance da aka ce manzo Allah ya ce a yi zance da mutane gwargwadon hankalinsu, kada wani ba irin wannan ba ne. Wam sallar da kake na sallah ne.
Wannan magana da muke yi magana ne na muridai almajiran Shehu Tijjani, 'yan ɗarika, 'yan failan Shehu Ibrahim. Amma ba kai ɗan shari'a ba da kai muke ba.
Na'am.
Muna magana da 'yan ɗarika wanda ke 'yan failan Shehu Ibrahim.
Na'am. Alhamdulillah.
Su muke wannan magana. Ina cewa ya kuli na libar hamu kutubu.
Na'am.
Hum su mutane ya kulu na libar hamu.
Na'am.
Suna cewa ni Shehu Barhama kutubun Suna ce da ni kutubi. Wa inna ma sai na ce musu ana halifatun, ni halifa ne.
Na'am.
Ya ce wal aktabu ba da iyalati.
Na'am.
Ya ce kutubai shashin iyalan gidana ne.
Ji Maulana Sheikh Ibrahim.
In ji Shehu Ibrahim. Ya ce wa in kulta, in ka ce shi kutubi ne, bace dai kutubin kaga dai kutubi li aktabi asrihi.
Radiyallahu ta'ala. Na'am.
Ga kutubai ne fa na zamaninsa.
Na'am.
Shi Shehu Ibrahim kuma fa ka ji magana ya ce har ya zo yana cewa fa ma zittu fi ma kuntuhu min jahalati. Ya ce ban gushe ba, na tabbata cikin abin da na kasance min jahalati, na jahilce shi. Ban san wannan ba.
Na'am.
Shehu Ibrahim ba kutubi ba ne. Walakinahu a'zamu mazahari.
Na'am.
San cewa da shi Shehu Ibrahim shi ne azamu, mafi girman mazhari.
Na'am.
Mazhari lizzati, ga zatin Allah.
Na'am.
Umumu wilayatihi, magamiyar wilayansa, ala kulli ma'aluhin, ya tabbata akan dukkan wani mai bautan Allah.
Na'am.
Na daga ilah.
Na'am. Na'am.
Ma'aluhin, mai bautan Allah. Ya ce manarun, shi Shehu Ibrahim asumiya ne da al'ilahu Ubangiji ya hadi bihi li zatihi, da yake shirarwa bihi da wannan asumiyan nan li zatihi, ga zatinsa. Ce waya sirru man la ya tadi min ghawayati, yake juya da wanda la ya tadi, baya shari'a, min ghawayatihi, na daga batansa.
Na'am.
Har zo Shehu na ce muna a wani wuri, yana ce muna wa qad sirtu insanal uyuni wa ainihi, wa qad sirtu imdadan li ujumin wa urbihi. Yana cewa bi faidiya faidul bahari wal barru jumlatan, wa inni nafsun lil amir wa sahbihi.
Na'am.
Yace wilayatuhul uzma tahaqqaqtu annani ilayya wa minni ma yufadilu shurbihi. Yace muna anan nafsu wal afaku mahma ra'aitaha tarani fa innil kullu min inda rabbihi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah jama'a, muna jin karatun yau inda ta tafi, ko kuwa ta ƙarshen karatun akan Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ko da ke muna karatun Sheikh Ahmad Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu, sai na Sheikh Ibrahim kuma ya shigo a ciki. Saboda kada wani ya zata an ce Sheikh Ibrahim ai ba kutubi a an kaji zance ka ga Sheikh Ibrahim an take wannan wuri an tafi an curu ya spring ne ya taka wurin ya tafi. Shi yasa Shehu Ibrahim misali kamar wanda ke karatu ta asalin da ƙwarai da yake karatu ya kai Mukaddamatul Iziya, ba shakka ya fara ladari ne ya gama, ya yi kuma Ashimawi ya gama, sannan ya zo ma Iziya. To in yayi Iziya na Iziya baka cewa bai yi ladari ba, amma yanzu Iziya yake. To shine Shehu Ibrahim an take kutubaniya ne an hau, kuma shi masayin shi ta yi gaba dan shi da wanda ya iya ya ce ya fice ma kowa da kowa da zancen shi yake cewa udriku man mada afutu man baka wa in tasabaka rijalu asbaka. Shi ne Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ke halifa na Maulana Sheikh Ahmad Tijani, wanda muka aka kare babu tarihin shi yanzu aka muna gode wa Allah, muna gode wa Sheikh Malam Tijani. Allah ya kare albarka, Allah ya kare fasaha, Allah ya kare ilimi, Allah ya kare dafa'i, Allah ya kiyaye shi, ya kare kuma ɗaukaka. Muna alfahari da ku, Allah ya kara muna irin ku da dama a cikin gari, a cikin duniya ma baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Sheikh, wani nasiha za ka yi dan minti ɗaya mu hada da addu'a gaba ɗaya?
To nasiha ta, to ina nasiha ga mu muridai ko almajirai na Shehu Tijjani, mu yi ƙoƙari mu yi karatu, saboda karatu shi ke yaye duk wani tsatsa da yake mutum kana shakku a cikin lamari na wannan ɗarika na Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Irin wannan magana da aka yi da dama, za ka ga mu da kanmu wannan magana muka faɗa muka ce Shehu Ibrahim ba kutubi ba ne. Wannan ma shi ma yana ganin ma ya ɗan zurfafa cikin wasu abubuwa na usuli na ma'arifa ko na ɗarika, sai ka ga ma abin ya shige masa duhu.
Na'am, haka.
Za ka ga shi sa kan haka muna koro hankulan 'yan uwayenmu a yi ƙoƙari mu kama zikirin Allah, Mu kama istighfari, mu kama salati, mu kama la ilaha illallah. Ya so a kula da zikiri, la siyama salati Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Domin salati shi ke kai ka inda yake ba ka zata ba. Ya sa mu yi ƙoƙari a kula da karatu, saboda karatu shi ke wanke muna abubuwa. In kana karatu, duk abin da kake kokonto kana ganin kaman ba ka gane shi ba, za ka gane.